Ta sani fuska ta nuna shi, abinda ya gagare ka kwa imani ne ke wakiltar shi. Ni gaibu nake nufi wanda gaibu da kanta ta kasa gane shi. Ga akwai hannunka babu kake nema ka kasa shaida shi. Na gaza gane komai ka zo dalmainar fi sufar wajadi.
Ya kai ka zama sanadi mafi kyan zuciya da jasadi.
Ilawa bin nufi da bukatu ka sani bukatata, mafi kyau zan faɗa wanda suna ne ya zamo halittata. Ka sanya sufar ta zo min ta koma zatin sai na sufanta, idan haske ya haske ni sai luɗufin kai na shafata ta. Ido ya zamo guda mai ganin da faɗar duka sai su zama wani. Motsin duka sanda motsi ya motsa har ma sanda ba mai, ka sashi cikin sufan furci sallama ga biyu si ta ta yi. Amsawar da zai sai ta zama salati mai fitar yanayi, suna da sifar su gaishe da zatin aina haƙiƙatil wayi. Salatin sayyana shi sahabu da alayensa zulmajadi.
Ya kai ka zama sanadi mafi kyan zuciya da jasadi.
Izinin ku nake biɗa ku yi min auliya'u da ku nake fari. Abul Abbas Tijjani Jiyali dan Fodiyo nagari. Barhamu ka ƙara sami na hannu in yaban ina marari. Sannu ma saƙon sharifi sani ka ƙara zuban ina shukuri. Murabbi Shehu Gora abinda nake duka shi ya zama sanadi. Assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika ya wanda kyau yayi kyau da ya zo a surar shi. Mujammalu mai sufa ta tsayi ba can ba matso ka gane shi. Matsakaici ne tsawonsa da dogo ya zo sai ya kere shi. Kirjin sai na da yalwa da faɗi daidai ne misalin shi. Daga ƙirji ne zuwa cibinsa da gashi sai mu je jasadi. Farar fata da ja aka cuɗa launi mai ƙure nazari, tana kyalli tana sheƙi ciki na motsi na annuri. Da yayi magana akwai dumfin loɓawar na saka ni jiri. Akwai saje da yayi kwanto a kumatun mai salon tsari, da baki ɗan tagwas kuma mai yalwa a jikinsa almari.
Ya kai ka zama sanadi mafi kyan zuciya da jasadi.
Fuskarsa tana da yalwa a kewaye mai dogon haɓa ne shi. Ga gemu jikinta da kauri yayi gado-gado mai shi. Ga wata 'yar farar fata marabar lihiyar da gashin shi. Wuyansa akwai tsayi gashi yayi guru-guru misalin shi. Kamar wani gwal yana kai da kawo a ciki mai fitar madadi. Jikin Mahmud ya yi sinkif kai kace ba kashi a jiki, ko kuwa jijiya wadda ke ratsawa duk gaba ta jiki. Cikin sakami da kirjinsa sun yi sawa'un kaju mai tsare, da matsanai cikakku da dogon hannu kai matsa maraki. Sadaukin rabbi ne ke fitowa sauka lafiya madi. Ina ma zan ga kyallin gashin nan da yake ta walƙawa, ya kwanta ya yi luf gashai ba wadda akan yi kirgawa. Wato furfura ashkalan nan wadda akan yi ratsawa, wasunsu suna gemun ragowar kan gashin mai yalwa. Wayo sai da ka bayyana kallon sai ya zama sanadi.
Ya kai ka zama sanadi mafi kyan zuciya da jasadi.
Matsaiwa shiru magana komai yayi tsaha mai kyau ne, murmushin sai dan yanayi sai ka ce anya wannan halitta ne. Maganarsa mutum da aljan da dabba na samun nishaɗi ne. Ta cikin ta rasul ga kunne na in ma zan mace haka ne, haka ne. Cikar duka burika na miyo taɗi ranar cikar wadi. Ka so a so ka ne soyayya, ni da wai nai tarayya, wanda zan so ni yake so, gashi ban masa komai ba. Salli wa taslim Allah ga silai ma salla mai fita a cikin jimla, sanadi na zubar kwalla in ido bai kalla ba. Assalamu alaika Taha mai sadiq da Abu Talha, yarda nai taima madaha in ka amsa zan jira a cikin rayya abba.
Ka so ka ne soyayya da wane tarayya, wanda zan so ni yake so, gashi ban masa komai ba.
Zuciya kin cuce ni, baki ka zalunce ni, kai ido ka yaudare ni, in kuka yi hidima ga wani ba silar samu na ba. Farke bacci duɗai ne, don kwako a ina kai ne, a garan kai komai ne, sai da kai ma zan gane na ci ko kuma ban sha ba. Yau tunani ya ƙare, zuciya tuni na share, san wanin ka kwana kore, ni da kai na rufo kyaure, ko ba zan kuma motsi ba annabi. San maso wani ban haushi, ni a kanka nake kishi, ta kamar na saman arshi, shafa kaina mai kamshi, ɗaya tak makurar duba. Muna minna ya nura, san kake min allura, ƙara ban ko zan ƙara, dan batula azara ce da ni na taho ɗai ba. Ba kai mini kallon nan, wanda kai mini ranan nan, sai da har na ji ba na nan, sai da ruhi na gunnan na ganka ni ma zilluba. Inda so a cikin raina, har kashi da jinin cikina, naka ne ya gata na, rahati mabubina, kai na so ba komai ba. Na yi kuka na yi kuka don tunanin girmanka, ba ni tsoron na yi hauka, Mustapha a cikin sanka ban gana yau komai ba. Ya shugaba mazaunar Allah, wallahi kai wa girma girma. Silukil muƙaddami na fiyayye barzaku gurin tsayawar kowa, ka'idu ta farfasar arwahu na cikin ganin idanun gawa, mai wani irin tsayayyen kadari asar madi marar yankewa, ya kuti jauhari mai tsada agla kazarta aifan suwa, ni ka kure ni kullin safin mene da kai yayo dacewa, balle na ce ilahu yayo ma komai na gan shi kai mai girma. Ya Mustapha salamu alaika mai wasu irin mukaman girma, da an ce ilahu ba wani haufi sunanka za a kawo shi ma, kai ne kaɗai ka ɗau kalmar nan bayan ka ba guda mai sama.
Burge ilahu burge wani sadukai kaɗai matsirar umma. Mai talali farkon fayar kowa gurin kaza shi ya sama. Fardul faridu ya makaɗaici bayan ka ba a cewa girma.
Ya shugaba mazaunar Allah, wallahi kai mai girma girma.
Kai ne jalilu ya ikililu anta kamalu ya al'ali. Girman ilahu mai dukai ne to ya ake zaton ka jalili. Mai hawa hawa a kowace laza babbar sufa ta jallin asali. Mai kwarjinin da ke hana maganar mai himmata ya furta sa'ali. Babu salami ko farfaru ba a shigar ka fita ajili. Ainihin uyuni babban sirri kai ne kaɗai kake alfarma. Ka kulla dukkanin hanyoyi wa za ya bi ka ya mutali. Ko an biyo ka ba a samun tamkar ya kai na ƙarshen koli. Wa rabbana ya bai ƙur'ani wane ya yarda ya yi talili. Bayan ka ya alimal kulla kai ne ka san dukan wani kauli. Labbai ka ya madubun masana wallahi da anta dalili. Me ka ba kausu ko kausaini kai ne kaɗai da khairul umma. Me yin hawa buraka an ɗaura sirdi gwaninmu ne alhadi. Ba shi da kini a duk halitta shi ɗai ya zama kalilu samadi. Domin da shi ya yarda su gana ya ba shi sirri shi ɗai fardi. Kallon ilahu ma duk shi ne zan yi kuce da ni alhamdi. Sallah biyar ya kawo sannan a cikinta ne ake ta sujudi. Baki ɗayan sufofin Allah kai ke tasarrufi a ciki ma. Kai ne ya suniyar darajoji wallahi ba kamar ka nazifi. Komai da kai yake yin taraki ka zarta masu ƙarfi ƙarfi. Sai fulila ya haidu kai ne bayan ka ba guda mai kaifi. Na durkusa gaban ka bibi na buɗe baki min tofi. Da na ayyana ka sai in ganka Al-Mustapha kai min kashfi. Bawanka ne da bai san yanci kullum gare ka yayyo hidima. Babu kai kuma sai na ganka shugaba na kaɗi mauta ne.
Babu kai kuma sai na ganka shugaba na kaɗi mauta ne.
Wanda shi ɗai ke da ikon gane tasbihi na ƙwari. Shi kaɗai ne masanin meran da kwana na da ƙari. Alkadir wanda shi ne ba ɓoye mai asiri. Na nufo kabin da kullum kake yi min za ka yi ƙari. Kasan duka ƙudiri na bai wuce ainihin ma'ani. Saƙon da nake nufin na faɗa ban ganin ta ina ya taso. Ruhin ne koko bakin ke nufin komai ya feso. Na san dai ni ina jin motsin wani abu wai so da ya mamaye duk jikina ya daɗe har yayi na so. Kar ya sani na kauce hanya rabu sai ta min tunani.
Babu kai kuma sai na ganka shugaba na kaɗi mauta.
Wanda ba shi da hankali ya tsaya bari da fitar ma'auni. Mina hango ya yi daidai da shugaban da ya zarce nuni. Kai ka ce mana mi salati na gani a cikin Ƙur'ani. Kuma sai naga kai kake yi aiko ba sauran bayani. Na gane ba salatin banda kai yara amani. Na zata gun babu kowa mai sallama sai kawai ka amsa. Sautin muryar kamar a gurin washe ya zarce nisa. Ni na zo gun koko kai na ka yayi na zan sami amsa. Babu jirgi babu mota babu iskar da ta busa. Mai gida ka fito na ganka sai na samu ragin tunani. Kan ya bayyana sai kawai girman sai fara zuwa ƙwaƙwalwa. Na gama in ya sauko a ina ne zai tsayawa. Duniyar da shi ta samu to ina hanyar fitowa. Sannan in ma akwai ɗin shi da zai ɗeba kewa. Na.
Naga kowa bai da tsarki banda ya kutul makari. Na ce bari in karatu inda tarihin na farko. Naga annaba Adamun ne farikan kowa ya leko. Kafin shi sai na riska akwai wani samfur, sai na ɗauko. Na mai duban tsanaki dan na gano ko da bako. Na gane babu sauyi, ɗaya ne baya masani, shi ɗaya ne baya masani. Kun kawai ke ba da aiki sai fara cikin sufofi, ya biyo ta cikin mahaifa, karace ya fi ta ƙarfi, sai an yi kamar a gane, sai kawai a gai kusufi, daga nesa kamar a buɗe, da ka matso kusa ka ga murfi, ga haƙiƙari nan ku gane, ya fito ba tau'ama. Yanda du yake haka aikin sai ke zuwa amini. Babu rai aka zo gaban shi take gawar ta yi bayani. Rijiya ta kulle ƙofa ba ruwa wasu 'yan awanni. Tofi ya yi sai ruwanta ya zubo kafin sakanni. Babu amma tun da ya zo sai akwai ta mai makani.
Babu kai kuma sai na ganka, shugaba na kaki mota.
Na zata duk shi yake yi, waya shi roƙo yake yi. Sai kawai na ji wanda ke bashi ɗin wataran aikinsa ya yi. Shi ya yi masa shi ya yi mai, ba alamar wani sauyi. In ka je gunan ya yi ma abu sai ce rabbi ke yi, da ka nufo Allah ya ce ma je gurin ainil uyu. Na ji tabbas ni ina matuƙar ƙaunar kamin faɗata, ban tuno ga wani dalili da ya sa na yi makanta. A cikin zafin yabanka nake fahimtar na yi cuta, warakar in ta nufo ni da kai nake iya rarrabe ta, ni da sanka nake abota ga share mun yo kamanni. Gurin da akwai ake nema da annabi ne ake samun abin da ba yi tunani ba.
Gurin da akwai ake nema da annabi ne ake samu abin da ba yi tunani.
Idan ka ji wai ana babu ba aikatari da maula ba. Idan ka ji wai akwai wala cikin abu bai ji manzo ba. Idan ka ga an kici an ki cinyewa ba a samu aiki ba. Idan ka ga duniya ta ki saiti to ba je ga sarki ba. Idan ka ji rayuwa babu daɗi to ba san masoyi ba. Idan ka ga miskila ta ki karewa an bar farin duba. Idan ka ji babu wai lafiya kullum ba a je ga Dakta ba. Idan ka ga wani ya kasa jewa bai dace da mota ba. Idan ka ga an kiriskar sani to ba je gun ma'allin ba. Idan ƙofar shiga ta ki buɗewa ba samu kulle ba. Ko da Allahu ne ka ji yayi tsit ba ka je mai da mahi ba. Allah dan samuwar farisan da ta faru ba kai alama ba, da har wani baya gane ba, baka ba da sanin ga kowa ba. Karimu sajaya shi nake zance mai tambari babba, wanda kai ma shi kake duba, ba kai komai sama ne ba. Ƙaunarsa nake nufi za ka ban har yau ban sami komai ba.
Gurin da ku ake nema da annabi ne ake samu abin da ba a yi tunani ba.
Girmansa yake taɓan hankali shi ya sa ban yo salati ba, dan ban sanya ake yi ba, baka ce ga yanda zan yo ba. Ya rabbal kulli tunda kai ka sani ka iya ina tuba, ka masa ba da ƙirga ba, matuƙar da akwai ka ya rabu. Gwargwadon mulkin ka dan wanzuwar da kuka yi ciki ba da ware ba. Ka saka har Ali rabbu ba laifi ka sako sahabbai ma, ƙwarai kuwa su suka yi fama har addinin Ya zo mimma waliyai kullum masu sansa da gaske kasa da su suma, ka hada da Sharif ina nema, jikan Ziljudu mai himma, ka ware Fatima ka saka ta ajin da ba za a riska ba.
Da ku ya nema da annabi ne ake samu abinda ba a yi tunani ba.
Salamu alaika ya taskara Allah, sanadin akwai kafi munakkar sannu ma'arufi, gare ka muke ta dafifi. Adamal maujudu ya sin mudalsam ya ƙarfi uban ƙarfi, masanin kayan cikin kifi, ilimin Allahu mai zurfi, kallon da kamun kawai ya ishe ni ba sai kayi furci ba. Ya Rasul, bara nake kai ka zam da akwai, ban kalli kowa ba, mai isar ma ban kirawo ba, balle wani wanda bai kai ba. Kana nema abin biɗar ka sani ba sai na furta komai ba, kai ka san na san da ban zo ba, ya uyuna laƙure duba, kar ka ba na abin da ba kai ba ne, kome ba za na gane ba.
Da ku ya nema da annabi ne ake samu abinda ba a yi tunani ba.
Zan tashi cikin yaƙini yaya muɗi, na san kana jina, kuma duka karɓi roƙona, ka share min hawayena. Alƙasim, duk abin da na ɗarsa to ka sako shi hannuna, badan na kai ba maulana, domin kai ne fagatana. Mula uzuranka ne baban gida wanda ba zai yi ma tsara ba.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.